Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Abdul H TV, kuma a cikin wannan group mai albarka na free class, inda muka fara kawo muku abin da ya shafi forex. A baya dai mun yi register da Deriv, sannan muka zo muka buɗe Meta 5, sannan muka ga yadda za mu yi buɗe demo account, sannan still muka ga yadda za mu yi connecting tsakanin Meta 5 da Deriv. Yau wato sannan kuma yau insha Allah za mu yi bayani ne akan yadda kai ne 'yan ƙananan kuɗaɗe, ta yaya za a yi ka shiga kasuwa. Misali kana da dala 10 ko kana da dala 20, ta yaya za ka yi amfani da lot size? Wato abin da ake ce ma lot size, shi lot size shine yake determining ma'ana kuɗin da za ka shiga da su a cikin kasuwa. Misali kana da dala 100, ka shiga da lot size ɗaya a cikin kasuwan nan ta step index, to kamar da matsayin nawa ka shiga kenan? Wannan shine abin da za mu yi magana akan insha Allah. Ku biyo mu a cikin wannan channel tamu. Da Allah idan baka yi subscribe ba, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka taimaka ka yi mana like, muna roƙonka. Idan kuka diba nan gurin, kasuwa ce ta step index da kasuwar volatility su abin ganin kenan, kasuwar synthetic. In muka danna nan, za mu kasuwannin dukan su ga nan gurin sun jera. To kamar yadda kuke gani, misali bari mu shiga volatility, za mu danna chart. In muka danna chart ɗin ta ko ka mai da shi baki da fari duk da kake so. To bari mu shiga misali mu sayi kasuwa. Ko da yaushe idan zaka shiga kasuwa, nan zaka taba wannan act nan. Idan ka taba, misali nan lot size ne, nan ne ake sanya lot size nan gurin. Misali zaka taba wurin, misali bari mu fara da lot size 10. To kun gani wannan maximum lot size din shi ma bai kai 10 ba. To bari mu fara da lot size 5. Wannan kasuwa babba ce. To ga yanan lot size ɗaya, one lot size. Duk kasuwar da kuka gani lot size ɗinta ta kai zirka guda uku, to gaskiya kasuwa babba ce. Saboda yanzu ma idan da zan shiga da 0.1 kaɗai, to na shiga da matsayin kusan dala 100 ne kenan. To wannan kuma idan na shiga da nan da dala ɗayan nan, na shiga da kusan dala 1000 ma ne kenan za a ce. To yanzu misali idan na danna sell, misali bari in danna sell, ina so ne ku ga bambancin a aikace, saboda idan ka shiga za ka yi, za a koya maka forex, ba aikace za ka gan shi ba, za a gaya maka lot size da yadda yake aiki. Amma idan muka gan shi a aikace ya fi komai gaskiya. To yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu nan sell ne, tana a 1 minute ne time frame, tana a 1 minute, duk candle ɗaya minti ɗaya yake ya ƙare. To kamar yadda kuke gani, yanzu nan sell ne. To kalli wannan ƴar guntuwar tazare daga inda na yi sell. Kalli wannan ƴar guntuwar tazare, shine take yi mana minus nawa? Minus $400, minus 300. Kun ga yadda motsin tafiyan kuɗin yake kamawa? Mu koma nan cikin mutum, kuna gani? Kuna gani? To haka zalika kuma AD ba ma za ta bani, za ta riƙa bani ne da ƙarfi ƙarfi, kamar yadda in minus take tana minus ne da ƙarfi ƙarfi. To yanzu idan da za ta ɗanyi ƙasa daga nan gurin, za ku ga cewa tana ba da riba. Kun gani da yanayin da half plus 100. Shi yasa ko da yaushe za ku ji ana cewa forex ya fi crypto hatsari su 100, amma kuma ya fi crypto ba da kuɗi su 1000. To idan muka diba nan, yanzu mun yi buy, mun yi sell da one lot a cikin wannan kasuwa ta volatility 75 index. Kuma akwai da yaushe wata kasuwar, ita wannan da muka siya da one lot ɗin nan, wata kasuwa in ka siya da one lot, to bai wuce ka shiga da kila dala 10 ba ne ba. Yanzu kamar misali idan muka ƙara shiga, muka dawo muka canza lot ɗin, muka shiga da 0.1 lot misali, muka yi sell ɗinta ita ma, in ka ga ma za ka iya buy, za ka iya yin sell. To idan ka lura shi kuma ga yanan daga minus 15 ya fara. Kun gani cewa ƙarfin kuɗin, kun ga daga inda na sell na biyu ga yanan gurin, daga inda na sell na biyu nan. To amma kuma ga yanan minus ɗin take ma har yanzu ko 100 bai kai ba. Kun gani, lot shine zaka ragewa in kana so ka rage shiga kuɗin ka. Yanzu nan idan minus za ta yi man, za ta yi man minus kaɗan. Haka zalika idan plus za ta yi man, za ta yi man plus ba da yawa ba. Kun gani, kuna gani? To yanzu ga yanan yanzu ta yi sama, ta ɗan koma sama ɗin nan. To kun ga wannan na farkon da na siya, ga yanan ana magana dala 800, dala 700. Ta kuma wannan dala 100 ne kaɗai take yi, kuma kusan duk kusan a kusan wuri ɗaya, area ɗaya na saye su, kusan zone ɗaya na saye su. To idan muka ƙara dibawa, idan misali zan ƙara shiga in ƙara rage lot ɗin, yanzu nan mai dala, yanzu mai dala 1000 shi zai iya amfani da wannan. Mai dala 1000 ma gaskiya 0.1 lot a volatility 75 ke, saboda kasuwannin kowace. Yanzu bari mu san wannan kasuwa tana da tsada gaskiya. Ba bari mu shiga wata kasuwa mai ɗan sauƙin kuɗi. Bari mu shiga kamar step index, duk da dai ita ma tana ɗan tsada. To kamar yadda kuke gani, idan muka danna nan, ga ta nan tana, bari mu fara siyan ta da 5 lot misali, mun yi sell ɗinta da 5 lot. In muka zo nan muka taɓa, za ga daga inda ne sell ɗinta nan. To kun ga ribar da take bani, kun ga daga 5 ne abin ganin nan. Kun gani tana dai ragewa, kuna gani? Kun ga dala 10, dala 20, kuma duka ga daga inda ne sell ɗinta nan. To idan da 10 lot na yi, nan gurin tana iya kasancewa kusan dala 50 ko 70 ko 100 ma, idan da 10 lot na yi ma. To kamar yadda kuke gani, idan na ƙara zuwa na ƙara rage lot ɗin, misali 0.02, ok, minimum ɗinta ya fi haka gaskiya. Yadda ake gane ƙarancin lot ɗin da zaka iya sayan kasuwa da shi, misali idan ka rubuta 0.101, zaka ga bai yi activating ba, bai ɗan yi abin kan nan ba, shi ke nuna maka kasuwa ta fi haka. In ka sa 0.2, ga ya fito, to zaka iya sayan ta. 0.1 shi ma zaka iya sayi, amma 0.02 ba zai sayi ba, ga yanan bai yi abin kan nan ba. 0.01 misali, sai na yi sell ɗinta misali.
To kun ga ganin ta fara man da 0.2, ganin ta fara man da 0. Kun ga, to riban ma da haka za ta rinka bani, riban ma da haka za ta rinka bani da 0. Da 0. Da haka dai za ta rinka tafiya. Kun ga daga inda na sell ɗinta na, kun ga daga inda na sell ɗinta na, ga can tana ta yin sama, ban dai kamo ta daidai ba. To amma kun gani ai ga duk wannan sama ɗin take 0.06. To misali yanzu idan muka diba, ku kalli wannan tazare in 1 minute kenan. To idan da zan maida ta misali a 30 minutes, za ku ga tazare ba wata tazara ba ce ba mai yawa. Kun gani duka ga inda na sell ɗin na idan a 1 minute ne, kun gani shi ne take yi min wannan minus ɗin nan kamar yadda kuke gani. To gaskiya wannan dai shine mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan kasuwar. To kamar yadda kuke gani, ga yana kamar tana so ta dawo. Wannan dai shine lot size. Idan ka sa lot size mai yawa, kuɗin ka za ta tafi da yawa. Idan ka sanya lot size ɗan kaɗan, to kuɗin ka ya danganta, za ka yi determine da kuɗin ka ne. Sannan wata shawara nake so in ba da kamun ka shiga kasuwa da kuɗin ka, dan kun ga hanyar da mu ji ma wurin magana akan ban ma buɗe ma real account ba. To ya kamata dama ka kware akan demo account, ka iya sawa, ka san da nawa zaka shiga, ka san menene lot size, ka iya bin signal, ka iya saita stop loss da take profit. To sai ka shiga da kuɗin ka. Shi zai sanya idan ka abin gannan, shi zai sanya idan ka shiga da kuɗin ka, ka iya maintaining ɗinsu, ka iya managing ɗinsu. To kamar yadda kuke gani, za mu ɗan riƙa, za mu yi ne da demo account kafin mu zo mu buɗe real account, mu gwada yadda ake depositing da payment agent da P2P da sauransu da sauran payment method. To kamar yadda kuke gani, wannan dai shine lot size a taƙaice. Bari in ɗan ƙara shiga, in ƙara rage, in ɗan bari mu shiga wata kasuwa daban kuma. Bari mu ƙara shiga wata kasuwa. Ga boom nan, boom 1000 chart wadda na gaya muku jiya. Ko da yaushe ita ƙasa ƙasa take yi, sai ta miƙe sama. Wannan miƙewar take, wannan dogon abun shi ake ce masa spike. Yanzu nan gurin tana a 30 minutes ne. Idan na maido ta a 1 minute, zan iya ganin halinta sosai a 1 minute. Kuna gani za ta yi ƙasa ƙasa ne kawai sai ta yi wannan dogon abun wanda na gaya muku shine ake ce masa spike. To gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan misali ita ma idan na shiga, bari in yi sell ɗinta saboda in ga yadda tafiyar ta yake kasancewa. Na yi sell ɗinta, ga ta nan gurin. Kun ga ta fara tafiya da dala ɗaya, da dala ɗaya. To kun ga tana ragewa tunda sell dama ita ƙasa ƙasa take yi a ina ga muku. To amma nan gurin da za ta yi wannan dogon abun guda ɗaya, idan kai sell ɗinta kana dala 10, tana iya wannan abun guda ɗaya duk ta kwashe ma kuɗaɗe. To amma idan ba ɗinta kai, to za ta tafiya a hankali a hankali a hankali a hankali, can sai ta zo sai ta baka kuɗaɗe. Kamar yadda kuke kun ga yanzu har ta yi dala 2. Na shiga da 10 lot, na shiga da 10 lot kenan. Ga yana har ta yi dala 2, ta yi dala 3. To haka zalika idan na rage lot ɗinta, na rage lot ɗinta, misali nan in 10 lot ne, 0.02 biyu ba, 0.2 haka. Misali na yi sell ɗinta, misali ne sell ɗinta, ina yin sell ne saboda ita ko da yaushe ƙasa ke ƙasa. In kuka lura za ku ga wanda ne sell ɗinta ita kuma da 0.00, kun gani, 1. Kun ga kuma motsin ba ɗaya ba. Amma wannan da na sa da yawa, yana har ya kai dala 8 a cikin ko minti 2 ba a yi ba. Kun ga ai candle biyu ne ga nan a 1 minute nake, duk candle ɗaya minti ɗaya. To ko minti 2 ba a yi ba, ga yanan gurin har tana bani dala 10 ma. To amma gaskiya an kai sell ɗinta tana da risk, saboda yanzu ko da yaushe za ta iya yin wannan dogon abun. To amma idan buy ɗinta kai haƙuri, za ta ɗan yi ɗan minus ɗin kaɗan da ɗan yi to da ta yi wannan dogon abun guda ɗaya, sai ka fita, sai ka kwashe kuɗinka. Akwai group ma waɗanda su signal ɗin da suke badawa kenan, a signal na catching spike na boom and crash. To wannan dai shine a taƙaice yadda ake amfani da lot size. In ga kasuwannin da suna minus, yanzu wannan dai riba ce. Wannan duk kuɗaɗen da kuka gani nan, ga yanan dala 1,000 da muka diba kasuwar kamar haka. Wannan wanda muka siya daga farko ce. Idan muka diba ta ɗinta za ku ga ai ga daga inda ne sell nan. Ita kuma sunanta jump boy volatility ne. Volatility da Hausa sauye sauye, tana saurin sauyawa ne. Ai kun ga da sama take yi, yanzu kawai sai ta wannan dogon abun, sai ta wannan dogon abun, ga yanan ta ci gaba da yin ƙasa. To ga yanan gurin tana bani kusan dala 1,800 wanda na siya. Wannan mai bi mata lot size, wannan da 0.1 in ka diba da nan za ku ga lot ɗin ga yanan. Wannan kuma wannan da wannan 0.1 lot, ga yanan dala 150, dala 160. Wannan safe index ga sunan. Wannan kuma boom, ita kuma sell ɗinta ne. Amma wannan boom ɗin da ta yi spike tunda sell ɗinta ne, ga yanan duka a candle na uku take, amma tana bani dala 18. A yanzu kuma dalar nan tana kusan 600 a naira kenan a P2P. To yanzu nan idan da za ta yi zut guda ɗaya, tana iya zuwa hannun gwaran ko wuce ma nan gwaran, tana iya buga shi da ƙarfi. To idan ma dala 100 ke gare ni yanzu, idan a nan mintuna 4 ko 5 ta bani dala 23, to yanzu idan da za ta tashi ta dawo har ta miƙe ta zo nan gurin, za ta wuce kan kusan nawa ne? To kai imagine nawa za ta ɗiban maka kenan. To gaskiya dai sell ɗinta yana da hatsari, amma ana yin sell ɗinta saboda wani lokaci tana iya ta yin sell ɗinta, ta yin sell ɗinta, ta jira ta maka spike ɗin, amma ta yin shi. To saboda haka ba tabbacin gare ta ba. To kamar da wuce gani, wannan daidai riba ce. Kuma kun ga daga farko na siya duk tana ta yin ja, amma da na yi haƙuri haka. To saboda haka ita ma tana sa haƙuri, saboda wasu za ku har kwana ma suke a cikin kasuwa, su kwana cikin kasuwa, wasu har sati guda idan suka riga suka yi analysis ɗinta. Kamar kun diba na haka, in na taɓa nan ga one week nan, za ka iya analysis ɗinta a one week haka. Za ka iya analysis ɗinta a one week, kana iya sawa ka diba. Akwai abubuwan da ake amfani da su, ka ɗauko din ka auna ta ne ka gani sama take ko ƙasa take. To yanzu misali wanda ya siyi ta an candle ɗaya nan, duk candle ɗaya sati ɗaya. Yanzu ku diba idan ka siyi tun daga nan, in kana da kuɗi sosai a wannan ɗinka har ta zo nan gurin, ka yi imagine nawa ne kuɗin da za ta baka. To gaskiya abin yana da riba sosai kuma yana da risk gaskiya. To amma idan ka iya abin kamar yadda Elon Musk ke cewa, "First you learn, then you remove L", ma'ana then you earn kenan.
To wannan da shine a takaice yadda lot size yake tafiya. To mun gode, mun gode sosai. Wannan ne ƙarshen bidiyon mu, sai bidiyo na gaba insha Allah za mu ƙara bayani akan wannan da kuma yadda ake bin signal. Idan aka turo maka signal, da shi kanshi signal din ma ya zaka same shi. Wannan shine abin da za mu yi magana a gaba insha Allah. Idan wannan ne zuwan ka channel din mu na farko, dan Allah ka taimaka kai mun subscribe din in ji daɗin yi wasu sabbin bidiyoyin a gaba har zuwa da inda Allah ya sanya. To nagode, nagode sosai, sai mun sake haɗewa a wani bidiyon.